Yanzu wannan motar da muke ciki taka ce?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Ya ne a cikin motar ka?
Masha Allah.
To, ina son tambaye ka. Ka saurayi matashi kuma cikin rufin asiri wanda na san shekarun ka ba kai 30 ba, ga sha ka mallaki mota.
Gaskiya dai duka dai shekaru na bai fi shekara 25 ba.
To, da wa nake tare?
To, da farko dai kana tare da Nura Habibu, da aka fi sani na da Ɗan Market.
Ɗan market kenan, ɗan kasuwa kenan. Eh, ɗan kasuwa.
A ɗan kasuwa ne.
Ka ce ɗan kasuwa ne kenan.
Eh, ɗan kasuwa ne, ana taɓa harkar kasuwanci sosai ma kuwa.
To, sana'ar me kake yi?
To, muna harkar kwalaye ne haka na alawoyi haka a Singa Market. Eh, a can muke gudanar da sana'a.
Yanzu ka kai shekara nawa da fara yin kasuwancin ka?
Eh to, da yake gaskiya kafin in fara kasuwanci ina yin makaranta. To, last year da ya wuce na yi graduation. Duka dai bai fi dai shekara ɗaya ba dai yanzu da zuwa na kasuwa na fara harkar sana'a.
Oh, to, masha Allah. Yanzu wannan motar da muke ciki taka ce?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ka san komai na Allah ne ai. In Allah ya so sai ya ga.
Masha Allah. Allah ya taimaka. A yanzu a harkar kasuwancinka kana juya kamar miliyan nawa? Sai dai in ce miliyan ɗaya. Kana juya kamar miliyan nawa?
Eh to, gaskiya dai a harkar kasuwanci na da yake ina da ubangida Alhaji Mustapha. To, shine ubangida na. To, da akwai kuɗaɗen sa wanda yake bamu muke ɗan jujjuya yanda ba su fi dai na almajirai irin ba su fi irin kamar miliyan 5 ba dai haka. Ana ɗan jujjuya su dai a hankali a hankali.
Masha Allah. Cikin nasarar ka ta rayuwa a harkar kasuwancinka, mutumin da ya mallaki mota a wannan, na san rasa mallakar gida ba.
cewa ba za ka
Ka mallaki gidaje kamar nawa a yanzu?
Eh to, gaskiya dai yanzu dai ban kai ga, na dai siyi fili dai, amma kuma ban kai ga gini ba yanzu dai a matakin da nake ciki.
Kana da aure?
Ban da aure.
Amma ana shirye, ana je shirye shirye.
Ana shirye shirye.
Kana da budurwa kenan?
A, ina da budurwa.
Ko kuma 'yan mata?
A, budurwar dai.
To, masha Allah, masha Allah. Allah ya taimaka, Allah ya jagora.
Amin, amin.
To, a yanzu ina buƙatar ka ba matasa shawara a matsayinka na yaro matashi, kuma gashi irin nasarar da ka samu a kasuwa. Ina so ka ba mutane shawara akan yanayin da kai gwagwarmaya haka kawo wannan lokacin, ka ba matasa irin ka yawa shawara, domin za ka ga yanzu yara kawai an zauna a majalisa waɗanda suka fi ka ma shekaru, shekara 30, 35, ka an zauna kawai ana hira, wacce ta wuce an yi da ita, wancan ya wuce an yi da shi, sai dai a ringa wannan a ga wani gida a ce ni zan gina gida kamar wancan, ko kuma in na ga mota ta wuce ya ce ai wancan motar Allah da zan siya, kuma bai tashi ba. Ina so ka ba matasa shawara akan yanda za su samu ci gaba, domin abin da ka faɗi ya nishaɗantar da su ya kuma burge su, ka ba shawara za su taimake su wurin harkoki na rayuwa.
To, shawara ta ga 'yan uwa matasa, abokanai na kuma, to ya kamata ita dai ka san rayuwa duk in baka tashi kayi ba babu wanda zai maka a rayuwa. To yana da kyau ka tsaya ka jajirce. In ba misali in kana unguwa ne, idan baka kasuwanci to ya kasance a ganka kana yin karatu, domin shi karatu baka san ina gobenka za ta iya kasancewa ba. Tunda za ka ji yanzu mutane suna ta cewa suna ta kuka da irin harkar kasuwanci na mutum ka ga bai da jari. To duk abin da ya sa ake abin duk ya ci kurkuɗe matasa kenan, mutum bai da jarin da zai iya zuwa ya juya. To idan ya kasance ba ka da wannan damar ta jari na kankin kanka, to yana da kyau ko karatu ne ka je ka yi. Idan kai karatu, domin musamman ma yanzu wannan digiri ɗin da ake yi.
Masha Allah. Yanzu da sayan motar ka ka kai shekara nawa?
Eh to, gaskiya da siyan mota ta zan yi shekara 2.
Masha Allah.
Zan yi shekara 2.
Amma abin da ya shafi makaranta a ina ka tsaya?
Eh to, na yi NCE ne, amma yanzu haka ina jiran result ɗina ya fito. Na gama project ɗina, ina son idan ya fito na ga da nake so ya kai mun, to ina so in yi attaching in ci gaba da yi.
Masha Allah. Huta lafiya.
Na gode.